Yauwa, na ce jama'a, matar Bala ce take da ciki. Cikinta ya yi wata 8 suna renonsa. Wata rana suna cin abinci a falo, kawai sai matar Bala ta ce, "Bala, wai yanzu ko a ce wannan cikin nawa ba kai kamun shi ba?" Sai Bala imiki, zumbar imiki tsaye. To jama'a, ku jira, nesa ta zo kusa. Ina mata masu matsalar haihuwa, ina mata waɗanda aka yi masammu, ina mata masu matsalar ɗaukewan jini, zubar jini, ƙarin mahaifa, wani asiri ne, shafar aljani ne, to nesa ta zo kusa. Malam Musa mai istihara yana ruƙiya domin fitar da aljani daga cikin jikin ɗan adam, namiji ne ko mace. Idan ƙarin mahaifa ne, magani za a baki ki sha, ƙarin shi zai cire da kanshi ya faɗi. Kai ko da matsala ce irin rigingimu tsakanin mata da miji ta kowane ɓangare, minti 2 minti 3 fitina. To wannan bawan Allah yana da sirrikan da zai baku, namiji ko mace, shekara 40 babu haihuwa. To da ikon Allah idan kuka garzayo wurin Malam Musa mai istihara za ku samu haihuwa cikin sauƙi da lumana. Ga masu buƙata su tuntuɓi wannan namba. Idan a Najeriya kake, wannan namba za ka kira. Yana zaune a Kano, ƙofar Mazugal. Idan ka kira shi zai ɗauka, za ku tattauna domin a shawo kan matsalar da take damunka. Idan kuma a Nijar kuke, to za ku iya kiran wannan namba, yana nan a Yamai, filin jirgi Airport. Don haka jama'a, kada ku bari a baku labari. Malam Musa mai istihara, Ubangiji ne ya kawo shi domin samun sauƙin mu. Ubangiji Allah shi ba kowa 'ya'ya domin annabinmu ya alfahari da su.
Amin.
Jama'a, kada ku bari a baku labari. Malam Musa mai istihara namu ne, naku ne, to ni na yi.